أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya kama wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis. Yau muna 22 ga watan Jumada Akhar, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Januwari shekara ta 2024. A kan karatun da muke gabatarwa a cikin wannan masallacin Juma'a mai albarka na Shema Petroleum Kado, a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, a wanda za mu ci gaba a yanzu daga inda muka tsaya da yardan Allah. Idan ba ku manta ba, jiya mun shiga babi akhta'un fi awqatis salah, kurakuran da mutane suke yi game da lokutan sallah, kurakuran da mutane suke yi game da lokutan sallah. Mun gama bayanin malamai a ciki, za mu shiga fa'ida na maganganun wasu shehunan malamai akan wannan maganganu akan lokutan sallah ɗin nan. Mala ya ce mana fa'ida a cikin wannan littafi, shafi na 30: hal tadkhulu salatu janazati fi umumi hadith Amru bin Usba bin Ubsa radiyallahu anhu wa yanha anha? Cewa akwai lokuta guda uku wanda aka hana yin sallah, baya halasta da mutum yin sallan nafila a cikinsu. To shine sai mai littafi yake tambaya kan cewa shin wannan hanin ya shiga cikin sallan gawa? A cikin waɗannan lokutan ba za a yi sallan gawa ba a wannan lokaci? Mala yake cewa allazi sabata indana min athar yuthbitu anna umum alhadith yashmilu salati janazati wa huwa thabit min fi'li sahaba. Mala yake cewa abinda yake yin mana nuni game da magabata na ƙwarai daga cikin aikin sahabbai shine wannan hadisin gamammen hadisi ne, ya haɗa har da sallan gawa, ba salloli ba ne kawai wa'inda aka hana ba, har da sallan gawa wannan hadisin ya haɗa. Ba a sallan gawa a cikin wannan lokuta guda uku wa'inda aka yin hanin sallah a ciki. Malaka ta fa an Muhammad bin Abi Harmalata anna Zaidin anna Zainab bintu Abi Salma tuwfiyat wa Tariq amirul Madina. Yake cewa an karɓo magana daga Muhammad bin Abi Harmalata cewa lalle Zainab bintu Abi Salma, yar Abi Salma, tuwfiyat, ta rasu, wa Tariq amirul Madina, Tariq shine shugaban Madina a wannan lokacin. Fa utiya bi janazatiha, sai aka zo da gawanta ba'da salati subuhi, bayan an yi sallan asubahi. Fa wudi'at bil baqi'a, kuma an saka ta ko kuma an mata kabari a cikin makabartar Baqi'a. Qala, yake cewa kana Tariq, abinda shi amir din misali na Madina abinda ya aikata a wannan lokacin, Tariq ya ghasilu, yana mata wanka, Bisubuhi, da asubahi, immediately bayan gama sallan asubahi. Qala Ibn Harmalata, shi Ibn Harmalata yake cewa fa sami'tu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yaqul li ahliha, sai na ji Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yarda su biyu, shi da mahaifin shi, yana cewa ga mutanen ita Zainab ɗin bintu Abi Salmata ɗin: imma an tusallu ala janazatikum al'an wa imma an tatrukuha hatta tartafi ash-shams. Sai yake ce musu, za ku yi sallan gawanku a yanzu tunda gari ya riga ya waye kuma rana ta fito ta wuce gwargwadon tsawon misali mashi, wa imma an tatarukuha hatta tartafi ash-shams, ko kuma ku bar wannan gawan kada ku sallace ta har sai rana ya ɗaga sosai, sannan sai ku yi mata sallah. Shi wannan ɗin yaji yake Abdullahi bin Umar yake faɗin wannan magana. Shi ne yake cewa kuma wa an Aliyu radiyallahu anhu, an karɓo wani hadisin daga Aliyu, Allah shi ƙara masa yarda, anna janazatan wudi'at fi maqbaratin ahli al-Basra hina isfarrat shams, cewa lallai akwai wata gawan da aka binne ta a makabartan mutanen Basra, garin Basra, hina isfarrat shamsu, lokacin da rana ta yi jaja za ta faɗi, gab da faɗuwar rana. Falam yusalli alaiha hatta garabat shams. To a wannan lokacin sai Sayyidina Aliyu, bayan an gama mata haƙi ko kuma haƙa mata gidanta, to Sayyidina Aliyu sai yake mata sallah hatta garabat shams, sai da lokacin da rana ya faɗi ga baki ɗaya, sannan sai ya mata sallah shi Sayyidina Aliyu. Fa amara Abu Barzata al-munadi yunadi bis salah. Da wannan lokacin sai ya umurci Abu Barzata, shine ladani, sai ce mai ke je ya kira sallah lokacin da rana ta faɗi kenan, sai ya kiran sallah. Summa aqamaha, sannan shi Sayyidina Aliyu ya wuce gaba, ko kuma shi ladani sai ya tayar da iqama. Fataqaddama Abu Barzata fa salla bihim al-maghrib. Sannan shi wannan Abu Barzata din sai Sayyidina Aliyu sai ya sa shi sai ya musu sallan magariba. Wa fi nasi Anas bin Malik, a cikin mutanen da suka yi wannan sallah a wannan lokacin akwai Anas dan Malik wa Abu Barzata al-Ansari, da shi Abu Barzata al-Ansari din min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Thumma sallul janazata, sannan sai suka yi sallan ita wannan gawa din bayan sun gama sallan magariba. An kawo gawan, rana ta yi jaja, an ji an haka mata misali abin nan ɗinta, an gama haka mata kabarinta. To a wannan lokacin sai ce a aje ta tukuna, sai da aka kira sallar magariba, aka yi sallar magariba, sai ya sa aka yi mata sallah ita ma gawan a wannan lokacin. Wa qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce maktasarahu, abin da ya je yayi samari ɗin shi ko ya takaita shi. واختلف الناس في جواز الصلاة على جنازة والدفن في هذه الساعات الثلاثة. Shi Imam al-Khattabi yake cewa lalle fa mutane fa sun yi saɓani a game da sallan gawa da kuma binne ta a cikin waɗannan lokutan guda uku. Fa zahaba aktharu ahli ilmi ila karahiyati salati alaiha. Mafi yawancin mutane daga cikin malaman fiqh masu ilimi sun tafi akan cewa makaruhi ne yin sallan gawa a waɗannan lokutan guda uku da aka hana yin sallah fi hadhihi al-awqat, a cikin wannan lokutan. Wa huwa qawlu Ata, shine maganan Ata, wan Nakhai, da Imam Nakhai, wal Auza'i, da Imam al-Auza'i, wa Thawri, da Imam Thawri, wa ashabur ra'ayi, da kuma Mutanen da suke da ra'ayi, wa Ahmad wa Ishaq, da Imamu Ahmad da Ishaq. Wa yara Shafi'i as-salah, wa yara Shafi'i as-salah. Amma shi kuma Imamu Shafi'i yana ga waddafanu ay as-sa'ati min al-layl aw an-nahar, wa qawlu al-jama'a al-ula al-muwafiq lil hadith. Amma shi Imamu Shafi'i yana ganin za a iya yin wannan aikin a cikin wannan lokutan in dai akan gawa ne. Shi Imamu Shafi'i yana ganin za a iya binne gawa ko kuma a mata sallah a cikin wannan lokutan da aka hana yin sallah. Amma shi ne mala yake cewa wal qaulul jama'atul ula al muwafiq lil hadith. Amma magana wa'annan bayan Allah misali na gaban, irin su Ahmad din misali, su Auza'i da Ishaq, wannan maganar ita ce maganganun da suka yi muwafaka da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine maganar ta fi tabbata. A taƙaice ba a yi, barin shine abin da yake. Duk da yake su suna ganin menene abin nan, tunda su sun karhanta yin sallah a wannan lokacin, kamar yadda ake faɗi ko da lokaci, abin da ake nufi misali da makaruhi, abin da an ƙi ba a son mutum ya yi wannan abun, amma kuma in ka yi shi ba za a ce kai sai a rubuta maka zunubi a kai ba. Shine abin da ake nufi misali da makaruhi. To su sun karhanta, sun nuna kenan kada a yi, shine abin da yake. Amma kuma idan an samu wanda suka yi, kai tsaye ba za a ce misali sun yi haramun abin da Allah zai iya azabtar da su misali a kai ba, amma akan gawa ba akan sauran salloli ba. Qala al-Albani, Imam al-Albani ya ce wa minhu ta'lamu anna ad-da'awati Nawawi al-jawaz hadha as-salat bil ijma' wa hum minhu rahimahullah. Cewa Imamun Nawawi shi ma ya ce yin sallah ɗin, sallan gawa a cikin wannan lokacin misali ja'izi ne, za a iya yi. Allah ya gafarta mai, shi Imamun Nawawi ya ce shi ma za a iya yi misali a fahimtar shi. Kun ga ya bi mazhaban Imamu Shafi'i kenan, shi Imamun Nawawi a wannan magana kenan. Wa amma salatu janazati والدفن في أوقات الثلاثة التي تحرم الصلاة فيها. Wa amma salatu janazati, da shi sallan gawan, waddafanu fi awqati thalatha, da kuma binne ta a cikin wa'annan kwanaki ko kuma wa'annan lokutan guda uku, allati tuhramu as-salatu fiha, su wa'annan lokutan da aka hana yin wannan sallah a ciki. Shi Imamu Nawawi yana ga abun ya halatta, za a iya yi. Qala al-Khattabi maktasarahu, Imam al-Khattabi ya ce daga abin da ya takaita shi shi ma, واختلف الناس في الجواز الصلاة على الجنازة والدفن في هذه الساعات. Cewa dai a taƙaice shi abin da fahimta a cikin wannan maganan, lalle malaman ilimi da malaman fiqh fa sun samu saɓani akan sallan gawa a cikin wannan lokacin da kuma binne ta. Wannan lokuta guda uku, lokacin fitowar rana da faɗuwanta da kuma lokacin da rana ta raba tsakiya. Yana ganin malamai fa an samu saɓani kawai a ciki. To a taƙaice shi a fahimtar shi kenan a nan a yanzu, wanda ya yi ba za a ce ya yi haramun ba tunda an samu saɓani misali a ciki, tunda an ce misali ja'izi ne, amma barin shi shine abin da yake. Wannan shine akan batun maganan sallan gawa. Fa'idan da mala ya kawo mana kenan, maganganun malamai rayoyo misali ƙarƙashin sharhi wayannan hadisan, abin da malamai suka faɗi. To a taƙaice a yanzu a wannan misali abin da za mu ɗauka a wannan shine barin sallah a cikin wannan lokutocin misali, kowace irin sallah ce ko da ta gawa ne, gaskiya shine abin da yake. Amma kuma in kaga wanda ya yi, to kai tsaye ba za ka ce ya aikata haramun ba. In aka riske ka a lokacin da mutanen da su sun bi mazhaban Imamu Shafi'i ne, a fahimtar su za a iya yi, kaga sun ce kuma sun je za su yi, to ka bi su ka je ka samu ladan wannan aikin, kada ka ƙi kai, ka samu ladan sallan gawan da kuma binta a wannan lokacin.
Ya fi maka da ka koma gefe misali ka ce kai ba za ka yi. An fahimta? Wannan shine a takaitaccen magana. In kai ne kake jagorantar wannan sallan, to kada a yi sallan, shine abin da yake. In kai ne kake da ikon cewa a yi ko a bari. An fahimta? Amma kuma in ba kai ba ne, to ka bi masu yi ka samu wannan ladan. Allah ya sa mu dace. Domin in ba mu manta ba, ko magana Imam Shafi'i misali a jiya ya ce shi ko a cikin wannan lokutan ana iya yin sallan nafilan da take da sababi. Take da sababi kamar me? Sunna ne manzo Allah ya ce duk mutumin da zai shiga masallaci misali in dai kana da alwala kai tahiyatul masjid, kai raka'a guda biyu. An fahimta? To ko a wannan lokacin shiga masallaci ya kama ka kuma kana da alwala, ya ce za ka yi sallah. Shi Imamu Shafi'i a fahimtar shi kenan. Ko kuma a ce sunnan yin alwala, daga cikin sunnonin alwala in kai alwala to ya kamata ka zo ka yi mata misali sallah raka'a biyu kamar da manzo Allah ya umarni. In kayi yana da falala, yana da muhimmanci sosai game da ɗan adam misali, ba ƙaramin falala yake da shi. To wannan shine fahimtar Imam Shafi'i akan wayannan abubuwa. To in ka ɗauka misali maganan shi abun nan, amma dai sauran malamai gaba ɗaya sun saba ma ra'ayin shi, tunda hadisai an samu hadisai misali har guda biyu wanda suka zo suka nuna ƙarara kada a yi sallah wannan lokutan, to barin shi ne abin da yake. Allah ya sa mu dace, Allah shi ƙara ganar da mu. Sai abu na biyu, i'tiqadu anna waqtul maghrib mumtaddun ila al-isha, cewa i'tiqadin mutane mafi yawanci akan cewa lalle sallan magariba ita ma lokacinta yana gyawuwa har lokacin da za a kira sallan isha'i. To yana da cikin kurakuran da mutane suke yi. Mala ya ce haza i'tiqadun kathirun minal musallin, wannan yana daga cikin ƙudurin mafi yawancin masu yin sallah kan cewa ai lokacin sallan magariba baya karewa har sai lokacin da sallan isha'i ya shigo, ko kuma lokacin da sallan isha'i zai kare tare za su kare. Ya ce fahum yaqulun, domin su ɗin suna faɗin cewa masu wannan itiqadi ɗin wannan manufan, inna waqtal maghrib mumtaddin ila al-isha, cewa lalle lokacin sallar magariba an jata ko kuma an miƙe ta har wajen lokacin sallar isha'i. Wa hadha min akhta'uhum, mala ya ce wannan yana daga cikin kurakuran da suke aikatawa. Wa waqtul maghrib yabda'u min maghibi shamsi ila maghibi shafaq al-ahmar. Mala ya ce ita magariba lokacinta yana faruwa ne daga lokacin da rana ya faɗi ko kuma ya ɓoye daga ganin idanuwanku a ƙasa, ila maghibi shafaqil ahmar, zuwa ɓacewan shafaƙi wanda yake jaja-jaja ta yamma, shine ƙarshen sallan magariba. Mala ya ce li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin ɗan Umar Abdullahi da Umar radiyallahu anhu ma Allah shi ƙara musu yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce waqtu salati al-maghrib idza ghabat ash-shams ma lam yasqut ash-shafaq, cewa lalle lokacin sallan magariba yana farawa ne idza ghabat ash-shams, lokacin da rana ta faku ko rana ta ɓoyu ko rana ta faɗi, malam yasqutu shafaqu, matuƙar shafaƙi wanda yake fitowa jaja misali ta yamma bayan faɗuwar rana bai ɓace ba. To wannan shine lokacin yin sallan magariba, shine lokacinta. Wannan hadisin akhrajahu Abu Uwaina, shine ya fito da hadisin, wal Imam al-Baihaqi da Imam al-Baihaqi su suka rawaito wannan hadisin na shi Abdullahi bin Umar din. Sai abu na uku daga cikin kurakuran da mutane suke yi, qaulun bi anna waqtul isha'i mumtaddun lil fajr, cewa abin da mutane suke faɗi shi kuma sallan isha'i ƙarshen shi har a kira sallan asubahi shine ƙarshen sallan isha'i.
Yace eh taqada kasirun minan nas fi mu'zam al-aqtar anna waqti salati al-isha'i mumtaddun ila salati al-fajr. Yace mafi yawanci mutane sun sanya a cikin rayukansu ko kuma a cikin manufofinsu akan cewa lallai sallan isha'i ita ma tana da tsawon lokaci har zuwa lokacin sallan asubahi. Wastadallu bi hadisi Abu Qatada, kuma wa'annan bayin Allah ko kuma malaman sai suka yi hujja da hadisin Abu Qatada radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, amma innahu laysa fi nawmi taftirun, cewa lalle yanda lamari yake babu ga mutumin da yi bacci na tozarta sallah ko wulaƙanta sallah, wanda barci ya ɗauke shi, misali kamar ayi sallar magariba sai ka ɗan shingida, misali za ka ɗan kwanta kana jiran a kira sallar isha'i, kuma bacci ya kwashe ka, misali ka yi aiki ka gaji ko tafiya ko wani abu, kawai sai bacci sai ya kwashe ka. To cewa baya cikin tozarta sallah ko wulaƙanta sallah cewa ga mutumin da bacci ya kama shi ko ya ɗauke shi. Sai manzo Allah ya cewa innama tafritu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waqti salati al-ukhra, cewa mutumin da ake kirgawa cikin masu wulaƙanta sallah ko wanda suke tozartar da sallah su ne mutanen da ba sa yin sallah sai wata sallan ta zo sannan suke sallan da ta wuce. To su ne mutanen da suke wulaƙanta sallah, su ne ayoyin Alkur'ani suka zo suka tabbata a gare su, inda Allah madaukakin take cewa fawailul lil musallin, tsananin azaba ko bone ya tabbata ga mutanen da suke sallah, waɗanda ba sa yin sallan asubahi sai rana ta fita, ba sa sallan azahar sai la'asar ta zo, ba sa sallan la'asar sai magariba, ba sa sallan magariba sai isha'i ta zo. Cewa abin da manzo Allah ya faɗi kenan. Shine malai ke cewa wal hadis la dalilun fihi ala al awqat wa tahdidiha, cewa wannan fa hadisin ba dalili ba ne akan lokuta da kuma ƙayyadance lokacin sallah ba. Wala dalilu illa anna waqtu kulli salatin yamtaddu ila salati allati ba'daha, cewa babu wani dalilin da ya nuna cewa kowace sallah lokacinta na ƙarewa da shigan wata sallah. Wannan babu wannan dalili. Bal annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ja'alahu min tafriqin, cewa ai manzo Allah ma ya sanya cewa duk mutumin da yake bari sallah sai wata sallah ta zo, cewa manzo Allah ya ƙirga shi yana cikin masu wulaƙanta sallah ne. Duk wanda yake jirkita wata sallah sai wata sallah ta zo, manzo Allah ya sanya su a cikin masu wulaƙanta sallah. Ai hazzarana min zalika, manzo Allah ya yi mana hani, ya mana tsoratarwa. Shi yasa ma can ayin Alqur'an ta ce fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masallata wanda suke jirkita salloli sai wata sallah ta zo. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa fa inna hadha la yadullu ala ma qaluhu aslan, cewa wannan hadisin baya nuni game da malaman da suka ce ai lokacin kowace sallah yana karewa da shigan wani lokacin wata sallah ne. Wannan hadisin baya nuni akan haka. Wa hum majmu'una ma'ana, cewa su an tara su tare da mu bila khilafin, ba tare da wani saɓani ba, min ahadin min al'a'imma, ɗaya daga cikin wa'annan manya-manyan a'imma ɗin malaman mazhabobi, anna waqti salati fajr la yamtaddu ila waqti salati zuhri, cewa babu saɓani ga dukkan malaman nan gabaki ɗayansu malaman addini akan cewa akwai malamin da yake cewa wai ana jan sallan asubahi Lokacinta na karewa ne in sallan azhar yayi. Babu malamin da ya taɓa faɗin wannan magana cewa ai sallan asubahi lokacinta baya ƙurewa, baya karewa sai an kira sallan azhar. Ba malamin da ya taɓa faɗin wannan magana. Wala sallamna, Ibn Hazm yake cewa to a kaddara yanzu misali a ce mu miƙa kai mu ce wai ai kowace sallah lokacinta na fita ne in lokacin wata sallah ya zo. Bi hadha al-fahm ala khati, game da wannan fahimtar na kuskure, min anna waqtu kulli salati yamtaddu ila lati ba'daha, cewa kowace sallah lokacinta na karewa ne zuwa ga sallar da ta biyo bayanta. Fa kaifa nu'awwilu al-ahadith allati haddada al-awqat, ay huddida al-awqat? To ya za mu fassara hadisan da suka haddade ko kuma suka sanya lokutocin sallah waɗanda muka karanta jiya, wanda aka ce lokacin sallar magariba ai alfijir gashi, azahar gashi, la'asar gashi, menene abin nan? To ya za mu fassara wannan hadisan tunda su sun zo sun faɗi kowace sallah da lokacin da misali ga lokacin da ya kamata a yi ta? Sai yake cewa wa kaifa yuslihu dhalika fi salati subhi allati yantahi waqtuha bi tulu'i shams? To yaya za a yi da sallan asubahin da lokacinta yana ƙarewa ne da fitar rana? Ya za a yi da ita in aka ce kowace sallah lokacinta na ƙarewa ne ko kuma lokacinta ba zai wuce ba sai wata sallah ta zo? To ya za a yi da sallar asubahi wacce ita kuma rana yana fitowa lokacinta ya ƙare? Wa salatul maghrib allati yantahi waqtuha bi maghibi shafaq al-ahmar, da kuma sallar maghariban da lokacinta yana ƙarewa ne matuƙar wannan jajaɗin misali ya faɗi ko kuma ya ɓace bayan sallar magariba ɗin, lokacinta na ƙarewa, za a yi da ita kuma. Wa salatu sabit sai yake cewa wasawab as-sabit huwa, magana da mafi inganci akan wayannan maganganu shine anna waqtul isha'i yamtaddu ila nisfi al-layli awsat wa laysa ila al-fajr, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle ita sallan isha'i tana ƙaruwa ko kuma ana janta har tsakiyan dare, har tsakiyan dare, ko kuma nisfin lailin awsat, a ce in aka kasa dare kashi uku, to sai a ɗauki kashi ɗayan farko, shine abin da ake nufi sulul awsat lailin awsat, sai a kasa ta kashi uku, dare ga baki ɗaya daga faɗuwar rana a yanzu zuwa fitowar alfijir, sai mutum ya yi dividing ɗin shi sau uku, to sai ya ɗauki kashi ɗaya, sai ya bar kashi biyu. To wannan kashi ɗayan sallar isha'i ana miƙa ta misali ko kuma lokacinta ne tun daga farkon shiganta har wannan lokacin sallar isha'i ba ta fita ba, lokacinta ne. Sai yake cewa alhadis, saboda hadisin da aka abin nan wanda Imam Muslim ya ruwaito, wa fi riwayatin, da kuma wani riwayan a cikin hadisin, ila nisfin layl, zuwa tsakiyar dare. Shi daren za a iya raba shi misali kashi biyu, daga faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir, sai mutum dubai dubai ɗin shi to biyu. To sai ita sallar isha'i lokacinta ne har rabin dare, har rabin dare, kamar yadda shi wannan Ibn Hazm ya faɗi kenan. Sai ke cewa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisin daga Anas, Allah shi ƙara masa ta kawai, yake cewa akhara annabi sallallahu alaihi wasallam salatu isha ila nisf al-layl, cewa akwai wata rana manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya jinkirta sallan isha'i har ya kai ta tsakiyar dare, ya raba daren kashi biyu, sai ya sallar isha'i a wannan lokacin. Alhadis, wannan hadisin akhrajahu Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi rawaito wannan hadisin.
Wa an Abi Hurairah, kuma an karɓo wani hadisin daga baban Hurairah, Allah shi kara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: laula an ashukka ala ummati la amartuhum an yu'akhiru al-isha'a ila thuluth al-layl aw nisfahu. Cewa ba dun kada na tsananta ma al'ummata ba, da na umurce su da su jinkirta sallan isha'i sai ya kai ila thuluthil layli, ɗaya bisan uku na dare, au ila nisfahu, ko kuma zuwa rabin dare. Ba don kada na tsananta ma al'ummata ba, da umarnin da na yi kenan, cewa kada a yi sallan isha'i sai ɗaya bisan ukun dare ya shiga ko kuma rabin dare ya shiga, sannan za a sallan isha'i. Fa hadha al-ahadith, shine malaka cewa wa'annan hadisan wa ghayriha, da waninta, mukhtassun wa muhaddadatun li waqti al-isha, cewa wa'annan hadisan su ne waɗanda suka sanya ƙa'ida ko kuma suka yi nuni ga lokacin da za a yi sallar isha'i. Wal hadis Abu Qatada radiyallahu anhu, shi kuma da hadisin Abu Qatada, Allah shi kara masa yarda. Qala Ibn Hazm: qawlu Malik wa Shafi'i. Imam Ibn Hazm yake cewa maganar Imam Malik da Imam Shafi'i, to kun ga Imam Malik da Imam Shafi'i kenan su suka tafi akan cewa lallai wata sallah lokacin ta baya fita sai lokacin wata sallah ta zo kenan. Imam Malik da Imam Shafi su suka tafi akan wannan magana. To shi yasa Ibn Hazm yake cewa maganar su akan cewa innal waqt al-usmat yamtaddu ila tulu'i al-fajr, akan cewa sallan isha'i tana ƙaruwa har zuwa fitan alfijir, fa akhta'a zahir ko fa khata'un zahir, cewa wannan gaskiya kuskure ne a bayyane, wayannan malaman imaman guda biyu suka yi gaskiya. Li'annahu da'a bila dalili, a da'u bila dalili, li'annahu da'u bila dalilin, domin su din sun faɗi wannan magana ba tare da wata hujja wanda suka dogara da ita ba. Wa khilafu li jami'il ahadith sahiha, kuma wannan ra'ayin nasu su biyu da Imam Shafi da Imam Malik ya saba ma hadisai wanda suke sahihai wanda suka zo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa qala Ibn al-Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa ma'ana'u wa waqtun li ada'iha ikhtiyariyan, cewa ai abin da ake nufi da wayannan lokutan, lokacin da aka zaɓan mata ita wannan sallah din misali a yi ta ko kuma wayannan salloli. Wa amma al-jawazu fa yamtaddu ila tulu'il fajr li hadisi Abi Qatada. Shi Imam an-Nawawi yake cewa wannan shine lokacin da aka zaɓan ma ita sallar isha'i din daga farkon shiganta har zuwa yanki sulusi dare ko kuma rabin dare, shi ne aka zaɓa aka ce lallai a yi wannan sallan a wannan lokacin, amma kuma ya halatta a yi ta daga wannan lokacin har fitowar rana, in ji Imamun Nawawi mai Arba'in Nawawiyya. Abin da ya faɗi kenan, shi abin da ya fahimta kenan game da misali hadisan. Sai yake cewa wa qala al-Astakhawi at-Takhari, fa qala al-Astakhari, at-Takhari yake cewa idza zahaba nisful layli sarat qada'u, cewa mutane su sani in har rabin dare ya wuce ba kai sallar isha'i ba, to lalle sallan ka ta kasance ramako za ka yi, baka yi ta a cikin lokacinta ba. Shi abin da ya faɗi kenan. Qala wa dalilul jamhur hadithu Abi Qatada al-mazkur. Qultu wa umum hadith Abi Qatada maqsusun bil ijma'i fi subhi wa ala qawli Shafi'i al-jadid fi al-maghrib, cewa Hadisin Abu Qatada, wannan hadisi an keɓanta shi ne kawai da sallar asubahi, da kuma faɗin shi Imamu Shafi'i lokacin da ya dawo gabashin Afirka, shi Imamu Shafi'i. Domin shi Imamu Shafi'i lokacin da ya zo na ɓangaren su Iraq, gabashin abun nan su Iraq, lokacin da yake ta can, fatawar shi ta canja lokacin da ya dawo kuma wajen Afirka. Fatawar shi ta canja, fatawan da ya ba da a can gaskiya da ya dawo nan kuma gabashin Afirka sai ya ga abubuwa sun canja, yanayin guri da lokuta misali da abubuwa akwai bambanci da can. To ya caccanja wasu fatawoyin sun da ya ba da a can shi Imamu Shafi'i. To shi ne sai ke cewa da maganar shi Imamu Shafi'i bayan ya dawo gabashin Afirka, wa'annan duk maganganun suna magana akan hadisin Abu Qatada, kuma yana magana ne akan sallan asubahi kawai. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa fal astakhari, shi astakhari din ay yaqula inna maqsusun bil hadisi al mazkur, ay hadith Anas radiyallahu anhu al mazkur wa ghayriha min al ahadith fil isha'i wallahu a'lam. Cewa faɗin astakhari akan cewa wannan hadisi an keɓanta shi ne da sallan asubahi da kuma isha'i, Allah ne fa kaɗai masani gaskiya, shi abin da ya faɗi kenan Ibn Hajar al-Asqalani. Wa waradan ala qawli Abi Barzata radiyallahu anhu kana nabiy sallallahu alaihi wasallam yustahabbu ta'khiruha. Duk da yake ya zo a hadisin Barzata cewa lallai manzon Allah ya fi fifita cewa a jinkirta sallan isha'i kada a yi ta a farkon shigar lokacinta. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya sake cewa walaysa fihi tasrihun yuqayyidu nisfil layl, babu wani magana da ta nuna cewa ai an ƙayyade wannan magana misali akan cewa rabin dare ne kawai. Lakin ahadith at-ta'khir wa tawqit lima ja'at marratan muqayyada بالثلث والأخرى بالنصف كان نصف غاية التأخير. Cewa lallai hadisan da suka zo misali wanda ya zo akan cewa na farko za a ɗauki sulusun dare guda ɗaya, wani kuma ya zo misali tsakiyar dare ɗin, wato abin da ake nufi cewa za a yi sallan isha'i ɗin misali farkon shiganta da kuma yanki na dare, yanki na farko misali da kuma zuwa tsakiyar dare, wannan shine ƙarshen da aka ɗiban mai ta sallan isha'i ɗin lokacin da za a yi wannan sallan. Walam ara fil imdad ta'khir, cewa ni ban ga cewa misali wajen tsawaitawa ko kuma abin nan cewa lalle a jinkirta ɗin ba. Walam ara fil imdad waqtul isha'i ila tulu'il fajr hadisin sarihan, cewa yusbit cewa shi bai ga wani hadisin da ya taɓa cewa lallai a tsawaita sallar isha'i kada a yi shi har zuwa fitan alfijir ba, babu wannan, babu wani hadisin da ya faɗi haka. Wa qala Shaukani, Imamu Shaukani yake cewa wa qad sarraha annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai fa annabi Muhammad irada aminci Allah su tabbata gare shi ya riga ya bayyana mana annahu laula an yashukka ala ummatihi la akharaha ila nisfil layl, cewa lallai manzo Allah ya ce ba dun yana jin tsoro kada ya tsananta ma al'umman shi ba, da ya jinkirta sallan isha'i har zuwa rabin dare. Fadalla zalika ala annaha fi zalika alwaqti afdal, cewa wannan fashi yake nuna wa cewa jinkirta sallan isha'i har rabin dare shine abin da yafi, shi a fahimtar shi, shi Imamu Shaukani kenan. Wa anna waqtin laha, cewa kuma wannan lokacin lokacin ta ne. Bal warada ma yadullu ala anna waqtiha ila ay yadhhaba amatul layli, cewa ma hadisai sun zo sun nuni akan cewa ita sallan isha'i din lokacin ta ne har rabin dare ya tafi, ai aktharuhu, mafi yawancin shi. Wannan maganan ya ɗauko shi wanzur al-majmu' wa bidayatul mujtahid wa sailul jarar wa durarul bahiyya Wa sharhuha. Wannan shine aka ɗauko wannan maganar shi Imamu Shaukani. Wallahu a'lam. Wannan shine maganganun malamai akan salloli ko kuma akan sallar isha'i da makamancin haka nan. Za mu tsaya a nan, za mu shiga wani magana insha Allah saboda lokaci ya abin nan. Muna fatan Allah ya sa mu dace. A zo a kira sallah, in akwai mai tambaya ko ɗaya ne ko biyu sai a yi insha Allah kafin mu tayar da sallah. Ta insha Allah za mu tsaya a nan. Kai, za mu shiga wata magana mai matuƙar muhimmanci satin da zai kai mu, a satin da za mu shiga insha Allah. Ta'khiru salati hatta yakhruja waqtuha amdan. Mutanen da suke barin sallah ta wuce su haka nan, za mu ji maganganun malamai a ciki. Wannan gaban tana da matuƙar muhimmanci ga masallata. Wannan gaba ɗin misali, wallahi za ku ji maganganun malamai wanda abun akwai tashin hankali a ciki. Haka nan wani aiki ko wani abu misali haka nan ya sa lokacin sallah ya baka je ka yi sallah ba. Za mu ji wannan magana insha Allah. In akwai mai tambaya sai ko wani ƙarin bayani insha Allah. Wa alaikum salam. Na. In kan shigo za ka iya haɗa shi, ana haɗa niyya, za ka iya haɗa shi. Akwai malaman da suka ce za ka iya haɗa niyya. Tambayan da yin misali, akwai sunnar alwala, akwai kuma tahiyatul masjid misali da makamancin hakan. Ita sunnar alwala kamar magabata mafi yawancinsu ba sa iya zama babu alwala tattare da su, ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba. Duk inda alwalan shi ta warware sai ya sake ta. An fahimta? To abin da ya sa misali aka kawo sunnar alwala kenan. To duk lokacin da ta warware din misali ka sake ta, to ana son ka yi raka'a biyu da wannan alwala ɗin. Manzo Allah ce duk wanda ya kiyaye wannan to babu abin da zai hana shi misali shiga aljanna sai dai mutuwa. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake kallo yake so yake ma mutane rahama da su. To shi kuma tahiyatul masjid, shi kila wani abu ne misali ko lokacin sallah ko ma ba lokacin sallah ba zai sa dai wani abu zai saka ka shiga masallaci. To ana so duk lokacin da zaka shiga masallaci to a ce kana da alwala kuma kana shiga masallacin, farkon abin da zaka fara yi kafin kai komai kai wannan raka'a guda biyu kafin kai abin da zaka yi a ciki. To shine sunnan. To wa'annan abubuwan duka sunnoni ne waɗanda manzo Allah ya kwaɗaitar misali a kansu. Duk mutumin da yake kiyaye su to ba ƙaramin falala ba ne, ba ƙaramin gwaɓi ba ne game da ɗan adam musulmi. To shi yasa ake so misali kai kamar yadda kai tambaya, in har dai misali kila alwalanka ta warware ya dace da lokacin da zaka shigo masallaci misali, to kaga kawai kana shigowa misali zaka haɗa shi wannan tahiyatul masjid ya ɗauke maka misali sunan alwalan, Allah zai iya haɗa maka ladan su guda biyu. Amma in kuma masallaci zaka shigo ba wannan lokacin misali zaka je ko ofis ne ko wani guri ko wani abu haka nan, to shine ake magana. Ko a gida haka misali ba masallaci zaka shiga ba, alwalanka ta warware misali a kaddara a cikin gida ko ka je ka yi wanka misali ko na janaba ka yi alwalanka a wannan lokacin, kana komawa cikin ɗaki kawai sai kai wannan raka'a guda biyu, ka kai sunan alwala kenan. Wannan shine bambanci. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ban fahimci tambayan ka sosai ba. Dan matso, dan matso kusa.
Na ce ba, kamar ka riga ka yi alwala ka har za ka fito sai ka je wurin sallah, matar ka tana ke sai ka zo ka wajen wanka ka ka ba ta kanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alwalan ne yana nan ko bai nan ba, inda su ba sa sallah.
A alwalanka ba ta ɓaci ba. Ai mun wuce babin misali a can baya. Tambayan da ya shine misali kamar mutum ya yi alwala sannan kuma ya gama alwalan zai tafi masallaci, sai mai ɗakin shi misali Sai ita ta zo ta taɓe shi, ba shi ya taɓe ta da sha'awa ko wani abu ba, kuma tana jinin al'ada ko wani abun nan, cewa alwalan mutum ya karye, alwalanka bai karye ba. Za ka tafi sallanka ka je ka abun nan, tunda ba kai ka taɓe ta misali, ka shafe ta misali da sha'awa ba. Allahu a'lam.
Kuma na sake wanda suke buƙatar karatu za su za ka ba tura musu.
Eh, akwai wannan, ana recording insha Allah, duk wanda yake buƙata za a iya tura masa.
Mala, akwai wata hutuba da kai a Laraba da wata juma'a da ta wuce cewa a wani da suna ba kawai wajen mutane suka saurari.
Na gane hudubar, na tuna.
Suna son wannan hutuba.
Ta insha Allah ba matsala in Allah ya samu dace. Allah shi kara taimakon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.